Abin da ke da muni don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaru. Kowanne irin batu gare ka. Shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaruwa. Wannan rayuwa. Wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai ta tashar don mai ƙaruwa. Allah na saka kalikina, mai ban iko zana zana, dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.
To madalla masu sauraro, a gafarce mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye a wannan zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kano da Kaduna da Jigawa tare da abokin tiritiri
Tijjani Abubakar Alfindiki.
To da kuma a hannu guda kuma muna tare da shi kansa ɗaya abokin tiritirin. Adam. Ko?
Adam Jeta ƙofar Nasarawa.
To dan ƙofar Nasarawa, irin yan ƙofar Nasarawa nan su jifa nasu ya samu. Adam Jeta ƙofar Nasarawa.
Kaga ce ai, kaga ce ai, yanzu ga ce Alfindiki.
Ga nasu ya samu.
Nasu ya samu. To Allah ya samu dace, amin.
Amin, amin.
To kamar yadda aka sani dai kullum baba mai kaji, ka san dai shirin wannan rayuwa shiri ne da ake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa.
Gaskiya ne.
Don ganin An gudu tare an tsira tare.
Sosai.
Kuma shi shirin wannan rayuwa shiri ne fa gyara kayanka.
Ba zai maraba ba, kuma sannan Na'am.
Bai taɓa zama sauke kuma shiri ne Bulaliya kan hanya wannan rayuwa.
Fyaɗe yaro.
Kowa dukansa take.
Fyaɗe
A in ka kalli yanayin rayuwar da ake ciki ma ka san cewa ita wannan bulaliya ta wannan rayuwa duka kowa take.
Ta wani tsoho ce ai ne ma hanni ma dukan take.
Na'am, to wa'annan abubuwan dai mukan tattauna matsaloli da batutuwa akan abin da suka shafi rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma wani lokacin mu ba masu sauraro dama su shigo ta hanyar kiran waya da turo da saƙonni, wani lokacin kuma bakin kaga sun shigo har ciki domin su zo su ba da gudunmawarsu.
Kwarai da gaske.
To, mukan nazarci abubuwan da suke faruwa suka fi damun mu domin mu tattauna.
A wannan lokaci.
Baba Mai Kaji, abubuwa guda biyu ne muka zo da su.
Gaskiya ne.
Na farko dai yanayin da ake ciki yanzu. Yanayi da ake ciki ko ya san ana cikin halin tsitsitsi na rashin yan wadatattun canji a hannun al'umma.
Haka ne. Nauyi kenan.
To wanda ga yunwa nan tana ta fama, tana ta tiritiri da al'umma, sai dai fatan Allah ka mana ɗauki.
Tana kai komo. Amin.
Yanayi na farko kenan.
Kwarai kam.
Yanayi na biyu, yanayi ne da ake ciki na wani barazana da tashin hankali da zillimi, kamar yadda ake faɗi wai dan ni ban gani ba.
Da zillimi. Wai.
Sai dai in ji an turo da saƙon murya, abin da ka gani shi kake ko
Kwarai da gaske.
Aiki da shi.
Shaidarwa.
Haka ne.
Musamman a cikin wannan shiri, duk abin da kwaje mun faɗa, mun je mun yi bincike, mun yi zagayen mu, mun gama, mun tattara bayanai, sai mu zo mu sanar
Zagayen Haka ne.
Tabbatar da gaskiyarsu.
da ku, saboda ba za mu taɓa sanar da ku abin da yake ƙarya ba.
Sosai kan, sai mun tabbatar da abu.
Ko ba haka ba? Yawwa, mukan ji ko in ce mun ji, amma ni da ido na ban taɓa gani ba.
Kwarai da gaske.
Amma dai na ji sakonnin murya da ake ta aikewa ake turawa.
Ko kuma harka abin da ya shafi social media ɗin nan, shi ma za ki ga ana ta tutturo da abubuwan wanda dole shi ma jin wannan abin jeta za ka ga cewar kusan yana tsorata mutane.
Na'am.
Kwarai da
Sannan kuma abu na biyu wanda ya kamata lalle lalle muna kira ga ita kanta yanzu misali kamar hukuma da kuma su kansu waɗanda suke da ruwa da tsaki, alhaki a cikin al'umma, ya zamanto sun fido sun faɗakar, hatta malamai ma su ma duk da suna ƙoƙarin su iya ƙoƙari wanda duk wani abu da in sun gani suna ƙoƙari su sanarwa da al'umma cewar ga abubuwan da yake faruwa.
Alhaki, ƙwarai da gaske.
To ya kamata su zamanto a ce an zo an samu a samu mafita.
Kwarai da Mafita duk gaba ke ɗaya a haɗa ba gudun hudowar barna ta hakan.
Gaskiya ne.
Wato akwai wani abu da yake faruwa ya kamata al'umma mu lura da shi. Akwai al'umma da dama waɗanda suna bani mamaki. Su al'umma ne zaka gansu. Su burinsu da fatan su kar a zauna lafiya. Duk abin da ya zo to su 'yan hurara shi ne.
Haka ne.
Ba 'yan gyara al'amari ba. Yanzu misali muƙaddara wannan balahirar ta toso ta shigo. Muƙaddara haka ne. Tunda wasu sun ce haka ne. Ni dai ban ce haka ba ne, ban ce ba haka ba ne.
Tunda baki gani ba.
Saboda ni ban gani ba gaskiya.
Baki ji Shi zaki
Kuma ni abin da na gani da shi nake amfani da shi. Amma abin da na ji shi nake gaya muku. To, a kaddara ma cewa abin ya keto da akwai shi, me kamata mu? Addu'a. Ko?
Gaskiya ne.
Mu gaya wa Allah cewa to yanzu kaga misali da aka zo aka yi corona ai mun ganta a zahiri.
Wannan haka
Kwarai da gaske.
Haka ne? Da aka zo aka yi tashin hankali a baya baya irin abin da ya shafi irin su Boko Haram da saura, an gan su a zahiri. Haka ne?
Sosai kam, kuma da an dage da addu'a.
Faɗan daba da ake ta yi mun gana muna ganin su a zahiri.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Hatta asma'u abin Cash.
Aka zo aka yi abin da ya shafi harkar cash, canji. Mun gan su ko ba mu gan su ba?
Mun gani.
Mun gani ko?
Ya zama sai tarihi.
Kuma a gidanka an yi, a gidana an yi, a gidan Adamu an yi misali ko?
Kwarai ma kuwa.
To amma kaga abu ne na zahiri. Akwai abubuwan da ya kamata mu mutane da muke da imani muka yadda da Allah. Akwai abubuwan da ya kamata mu mu za mu rinka yi wa kanmu hisabi.
Mu danƙa shi. Kwarai da gaske.
Wannan haka yake.
Me yasa ake cewa misali ka zo duniya kai ibada, kai bauta, kai komai da komai? Me yasa ake haka? Ai kai da kanka ke kanka hisabi.
Haka ne.
Malam Tijjani, idan kai abu mara kyau ka sani, idan kai mai kyau ka sani.
A ka sani.
Yawwa, to ya kamata mu kaddara cewa wannan abin ya zo mana. To me ya kamata mu? Sai mu addu'a, mu miƙa lamarin gurin Ubangiji.
Addu'a. Gaskiya ne.
Sannan abu na biyu da nake faɗa mana shine, idan dama kullum abin da muke faɗi, masu yawan barace-barace, damun wannan abin a kansu zai ƙare.
Kwarai da
Ka gane, mata da kuke fitowa mazajen ku wasu sun fita haƙƙin ku, sun sallame ku, amma saboda son zuciya da son wayo kun fito kuna barace-barace.
Leke-leken gidajen mutane.
Yanzu wannan ƙalubale a gare ku.
Sosai.
In za ku je ku yi bara da Ku sha lafiya.
Ki shiga gida ki sha lafiya.
Yanzu kuka je ba ku da tabbacin za ku fito lafiya, saboda mutane da yawa ma ya kamata a ja musu kunne su daina ɗaukar doka a hannu.
Wannan haka
Kwarai da gaske.
Don an mun san cewa batun ɗaukar doka a hannu babbar matsala ce.
An fara ɗaukar dokar a hannu. Sosai kan kuma za ki ga cewar kamar yadda kika yi maganar yanayin su
Wannan haka
To.
wato matan da suke, mu bar wannan magana tukuna game da akan yanayin yadda abin da yake faruwa, mu dawo kan waɗanda suke irin wannan kamar fice-ficen, Asma'u, da kike magana cewa Na yawo haka kawai mai gidanki duk abin da Allah
Na yawo ba? Kuma ko kuma a zo a nan na sha gaya wa mutane masu sauraro a nan, in ce musu, in ba su shawara, in ce musu dan Allah, idan ba su san mutane ba su daina yadda da su. Ai ba wai sai ana wani zancen wani shan jini wani wane ne ba.
Haba.
Ai dama bai kamata dama Dama bai kamata kai baka yadda da mutum ba.
Akwai kiyayewar kai dama.
Misali mutum ya zo ya kwankwasa maka gida a baka san shi ba.
Baka san ko wane ne ba.
Kai yanzu an je fata jallin da tsakanin ma misali ko ɗan uwanka ne za su zo gurin ka, ya kamata su sanar da kai.
Sanar da kai, ba laifi ba ne ba.
Ba haka sasakai ba kawai su taho su wannan.
Ko ma ba da ban matsala ta rashin tsaro ba, ko dan saboda yanayin garin nan.
Saboda yanayin gari.
Halin da ake ciki.
Wani abu da ya ban dariya a satin da ya gabata, ana wannan hada-hadar abin. Ni na san wani gida sama da shekara nawa a buɗe yake, kasa akwai irin gidajen da suke a buɗe irin masu soraye.
Da an je kawai shiga ke.
To amma abin mamaki sai na ga yanzu an mai sakata. Na ce to da me yasa mai
A wai kada kwankwasa kuma Asma'u.
Kar a shigo kawai zirr.
Kin san wani abu da zai baki mamaki?
A'a.
Wai yanzu in aka yi aka kwankwasa, wai sai ka ji an yi tsit.
Ni Kanwata ba hada da ana ni magana ce.
Ai wai Sai ai shiru.
sai leƙa ki gani. Leƙa.
Sai kuma mai ƙarfin hali ne ba zai ce wane ne?
Jiya fa A jiya ni da yake ta gate akwai inda nake leƙa an ga mutane jiya sun taho su safna. Aka yi ta kwankwasa da na leƙa na hango da ce wannan jini na ce, bari buɗe mata.
Kewa ɗin.
To ni ba sai kira na ake ana ce mu dan Allah dan Allah, nace to ni da ma gida na akwai.
Asma'u, kin ga ni ma je abin kusan irin hakan ya faru a unguwarmu. Kin san inda area mu take, tunda gurin kamar sabon guri ne haka.
Dama kowa daga gurin ku ake fara ɗebo duk wani abu da ɗebo, wallahi na ɗebo shi daga gurin.
A to ai da yake kin san in jirgi ya dawo daga Lagos, ai mu muke fara jin kuka. Kin san wani abu da ya faru a Asma'u? Kawai wata ce ta sa irin farin hijabi da daddare. To ita kuma wata makociyar ta ce fa, ita za ta je za ta siyo wani abu ko a tsallaken titi ne. Kawai da ta ga gilma wata da ta buga ihu, ita ma sai ta juya.
Da mata masu kafarin yawo.
Yawwa.
Ka gane kullum ana kan hanya.
Kewaye gidan makota.
Ni akwai wata ce ba ni yanzu wallahi mama ni babban takaici na, ni wallahi ina son in je gidan biki, na ma rasa ta ina zan kaka je gidan biki sai sai dai ka ji an shanye maka jini.
A zo a ce kaza.
Da masu zuwa kai Asma'u ma ba gayyace su ba.
Ai wato matsalar da ake samu, Hajiya Asma'u, duk sanda mutum aka saka masa wani razani da wani firgici, to kuma jita ta ta zagaya ko ina, to kowa ya shiga cikin ɗare-ɗare da kaffa kaffa.
Gidan biki.
A satin da ya gabata da akwai matar da wato aka yi mata wata tara-tara, aka biyo ta, aka rako ta da gudu tun daga wani tsallake tsallaken yan buta, aka shigo da ita har cikin Mubi da ita da yaranta guda biyu, irin masu yawon baran nan ne.
Baran nan.
To saboda haka a kansu irin wannan abin yake fadawa.
To ai dama kana ji dama akwai masu bara gangan.
Kwarai da gaske.
Masu shiga riga ba marasa godiya Allah.
Kwarai da gaske.
Yanzu Asma, wanda aka samu labarin shi kuma, shi irin mutum ne yana dan irin bada magani haka na gargajiya. To ranar da abin ya faru, ita mata ita ta zo, ita kuma shi kuma an ce rashin sa'a ya tafi masallaci. To akwai matar gidan, yarta tana irin kamar zazzaɓi haka, irin zazzaɓin nan mai zafi. Da ta zo sai take cewa abban ku yana nan? Sai take cewa ai ya fita. To sai irin jikinta ɗin nan sai ya ɗau zafi haka, yana ɗaukan zafi. Shi kuma mutane, ita kuma matar tana zuwa da ta ga yarta jikinta ya kama shabarin irin girgiji haka ɗin nan, tana me zai
Na'am.
Sai ta rufa wa matar.
faru? Kawai sai ta fara maka iyo ga ai shan jini ta zo.
To fa, subhanallah.
To Asma'u, nan da nan fa mutane suka fara kirɓarta. Allah da iko Irin duka irin na sakwara.
Aka yi mata sakwara. Sakwara.
Allah ya taimaka.
Abin da aka maka dukan sakwara, ai ka
Allah ya taimaka, akwai makota irin nan da nan suka sanarwa da jami'an tsaro. Kafin ka ce me, an riga an zo da kyar matan nan aka yi nan. Sai kuma gashi shi mutumin ya zo. Allah da ikonsa, nan da nan Allah ya taimaka cewa ake wannan ai kwastoma ta ce.
Shi ya gane.
Ya gane ta, ya santa.
Wannan
Sai ce tana zuwa gunsa duk sati tana.
Ala kulli halin dai.
To kin ga ya kamata a ce duk irin waɗanda za a yi zo irin wannan abin, to su san irin gaɓar yadda za su je guri da kuma sanin kamar da kika faɗa a Samawu, in dai za ka je guri to ka sanarwa da mutum, in kuma baka san guri ba.
Sannan kuma misali in kai yawo zaka yi, misali ka san uzuri tasowa yake, akwai uzurin da yake iya tasowa, zaka tafi zaka kama ruwa ko na abu. Ni ina ganin cewa da gara ka yi shi a gidanka In zaka tafi, in kuma ya keto maka, ai akwai irin su gidan wanka a hanya ko? In kuma baka To ma
Ga maza kenan?
ai matan ma,
ai ana yi ɓangaren mata ko?
Ana yi ƙwarai da
In ka kuma rasa zai ka sake shi. In ka je kwa haɗa a gida. A to.
To.
A to yanzu misali da wannan ɗan da duka.
Dukan kirɓan na kafin a zo kuma a zo a kwaci mutum, an ake an lahanta mutum.
Dan Allah, dan Annabi mu zama masu hankali. Ko?
Gaskiya.
Dole.
Mu zama masu tunani.
Da nutsuwa.
Mu zama masu ilimi. Ko?
Amfani ilimi, aiki da shi.
Aiki da shi. Kowane lokaci akwai irin jarabta da Allah subhanahu wataala yake aiko da al'umma, amma ya danganta da halinsu. Haka ne?
Gaskiya.
Kuma sannan duk wani abu da ya zo mana mu koma wa Allah. Babu abin da musuluncin mu bai koya mana ba.
Gaskiya ne.
Duk wani addini ma da ka sani, babu addinin da baya koya mutum idan abu ya taso masa ga yadda zai yi.
Sosai kam.
Ya samu mafita.
Ballantana addinin gaskiya.
Addinin mu na gaskiya, addinin da ya fi kowane addini misali, wanda muke alfahari da shi, wanda kuma mun san cewa kuma al'ummar ƙasar Hausa da al'umma, musamman al'ummar jihar Kano, muna nan duka baki ɗaya, jihar Jigawa, jihar Kaduna da dai sauransu dai da muke tare dai a daidai wannan lokaci, muna da ilimi daidai gwargwado.
Gaskiya. Komai ya nuna mana.
To ya kamata duk abin da ya zo, dan Allah dan Annabi, mu rinka kallon sa ta fannin ilimi.
Wannan haka yake.
Dan duk abin da baka kalle shi ta fannin ilimi ba, ko damuwa ce da matsala, Tijjani, idan ta zo, idan ka duba fannin ilimi sai ka fawwala wa Allah.
Sosai kam.
Sai ka ga Allah ya baka mafita.
Haka ne.
In kuma zaka kalle shi ta baibai, kai kalle shi a jahilce, to a haka zaka ta tafiya,
Ta sigan abu.
Za a samu matsala, ƙwarai ma kuwa.
a haka zaka ta tafiya. Kun gane?
Sosai kam.
Ba wai mun ce babu ba, ko kuma ba za a iya yin haka ba, ko kuma hakan ba zai zo, ko kuma hakan ya zo ko bai zo ba, amma ni ban gani ba.
Ƙwarai da Sosai kam.
Magana ta Allah, ko ba haka ba? Amma na ji ana ta jita, to idan ma haka ne da akwai ɗin ko akwai ko ba mi, to mu miƙa wa Allah lamarinsa.
Haka ne.
Kar kuma mu ɗauki dokoki a hannunmu.
Ƙwarai da gaske.
Kan mu je su kuma waɗanda suke yawon bara, mata masu leƙe-leƙen asirin zuwa gidan mutane dama.
To ga fa lokaci yayi.
Masu yawo kullum.
Lokacin kiyayewa yayi.
Da ɗauke-ɗauken kayan mutane. Dan akwai matar da aka taɓa kama ita ma ta shiga gidan mutane, ta buɗe musu gida, ta ebi kaya, ta tafi, kayan mijin ta kwashe. Ko kai ma ya kayan shanya an ɗebe.
A sosai kan ai wannan kayan har na tuna wannan abun.
A lokacin da aka dinga wannan abubuwan. Da wata mata da aka samu mai yawo da mukulli, wadda ta je ta ma je wani gida, yanzu nake faɗi da safe, ta je wani gida ta kwashe kayan mata.
Mukulli ya fi guda.
Wata ɗaya da yin aure ta zo da akori kura ta kwashe kayan mata, ta shiga makota ta gaya musu
Ta zo da akori kura.
Wata mai ƙarfin hali.
cewa wai aure ya mutu. Ita kuma matar sun fita da ita da mijinta.
Sun je unguwa.
Suna dawowa suka tara an gama kwashe kaya ma za a tafi da mota. Suka abin ya ba su mamaki kaza.
Allahu akbar.
Shi ne aka samu wannan yaron aka yi masa wannan dan banzan dukan.
To ka gani?
Yaron mai mota.
To ka gani irin waɗannan, irin waɗannan abubuwan duk sun faru. Mun gani irin wannan abu.
Haka ne.
To duk abin da ya zo mana addu'a za mu dinka yi. Kar mu dinga ɗaukar wani irin abu.
Wallahi ita kanta addu'a kin ga addu'a saiful mumin.
To.
Kuma bayan wannan ma, Asma'u, zaki ga cewar addinin mu ya koyar da mu komai na me, hatta fitowa daga gida an gaya maka yadda za ka yi.
Ba abin da ya same ka in dai kana addu'a.
Kwanciya ga yanda za ka yi, tashi daga bacci ga yanda za ka yi, in ka dawo gida ga abin da za ka yi, hatta gurin neman ka inda za ka je akwai abubuwan da aka riga aka tsara wa mutum. To na me haka kawai kawai saboda ke irin kawai iya surutu ce, ruwa ake cewa baki sakakaka, duk inda aka samu kawai ke ki je ki bada labari.
A bada labari,
Wai guntsi ki fesar, kin zama guntsi ki fesar, a kwaso na nan a baki. Sai ki samu mace, Asma'u, abin takaici, sai ta tafiya daga nan zuwa rabin kilomita 1, wai ta tafi ta je yasuwa na suka kwana.
To fa.
Me ya gama ki da wannan? To irin wannan zaki ma iya zuwa unguwar inda kika je gulmar, a je matar gidan bata nan, su ko makota ba su san ki ba. Daga wannan lokacin wannan abin na jita-jitan nan ya iya juya kanki. Mai gidanki yana can yana neman abin da za ku ci ku rufa kanku asiri, ya zamanto a ce sai dai ya ji mummunan zance ko menene.
Kiyaye.
Inda ba dan mutane, yawanci mutane ake cewa kada a dinga ɗaukar doka a hannu ba, ko da irin wannan abin ta faru da aka faɗa ɗin, an tabbatar da wannan abin da ake faɗan eh haka ne, to ko da an kama wannan mutanen, to kada mutum ma ya ce zai ɗau doka a hannunsa, a miƙa jami'an tsaro.
Saboda jami'an tsaro to ka zo ka samu wani ya samu wani abu matsala, kai ma kuma ka shiga matsala.
su sun fi kowa Sosai kam. Kuma duk abin da za ka yi, misali za ka zo an aka zo aka kama mutum, za a ce da waye da waye ne, za ka lissafa wanda za su yi abin ne? Ai baka sani ba, kai ka riga ka shiga cikin tsila, ga yadda za a zo a fitar da kai ma wannan wahala ce.
To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba.
Haka ne, gaskiya.
To ai ka san yanayin yadda abubuwan suke tafiya, musamman kaga wannan matar da
take da kaga zama malami dalla dalla.
Kware da gaske. To kaga zaka ga daga ita wannan gabar da su waɗannan mutane waɗanda suke ɗan irin wannan, wasu ma za ga ba da sanin mazajen da suke fitowa ba. Saboda haka suna tafiya wasu gurare ne waɗanda kamar ba a waye su ba a wannan gurin. Kuma a irin waɗannan gurare ne waɗanda ake samun matsala, saboda ba ta iya tsayawa a lokon su, ba a san su ba. Ba ta tsaya a lokon su ko kuma wani guri wanda yake da idan sani ba, wanda kuma za ta zo ta ce za ta ɗan roƙi taimako a gurin mutane haka, wanda ta san idan ta ga wanda ta sani ma za ta gudu ta rabu da shi. Dan akwai matar da na sani, Hajiya Asma'u, akwai mijinta baya nan, a kudu yake zaune. Wannan mijin wallahi da na ɗauka wato da wasa ake batun cewar iya turo mata, iya turo musu da kuɗaɗen abinci da waye da sauransu da ita da yara. Wallahi in gaya maka, sai dai ta samu wannan kuɗin da ake turowa ta totse, sai ta je ta yi wasu abubuwan da su, sannan kuma ta fito. Za ka sha mamaki, duk wani guri, duk wani lungu da sako da ake raban saraka na abinci da ake wane ne, inda za a je a dan
zubar da mutunci ne misali za ta
bara da sauransu da wane ne, wallahi tallahi tana wannan gurin inda ake sarakar abinci, za ta je ta zauna ta daɗe tana bin layi da wane ne, ta je ta samu ta kawo 'ya'yan nan nata wannan abincin da ta karɓo na bara. Gashi kuma mahaifinsu iya can wani gari a kudu, iya ƙoƙarin ka turo mata da aike, sannan ga yawan korafi idan ba a turo aiken nan da wuri ba. To haka da irin wannan akwai irin wa'annan To dole ka rasa abin da suke da kuɗin mana, saboda a jikinsu bai nuna ba, a rayuwarsu gabaki ɗaya gashi nan kullum masu buƙata ne waɗanda suke buƙatar su ƙara samun wani abu mai kama da haka ne wanda zai ringa tallafa rayuwarsu.
Kuma ka rasa abin da suke da kuɗin.
To dole sai ka rasa me yake, wani amfani shi wannan kuɗin yake musu. To saboda haka kaga wannan irin waɗannan matan ya kamata a ce su ringa jin tsoron Allah, suna kiyayewa da duk irin waɗannan abubuwan, ba don komai ba sai don saboda cewa su a karan kansu in ma ba za su bari wannan al'amarin dan Allah ba, to ga lokaci ya zo.
Ga wani abu ya kunno ba.
To kaga in ba a bari dan Allah ba, ko dan jiki ya ka jiki ya
to tsami.
Ba ma jiki ya tsami, saboda wani dukan aka mako maka shi ai baka sanya za ka Za ka tashi ko ba za ka tashi ba.
Wallahi tallahi. Irin wannan dukan.
Yanzu da talauci ya shiga bargon mata.
Shi yasa To shi yasa sama yanzu wani yake cewa yanzu kakka kuskura, ko mutum ne yanzu ya takale ka da faɗa.
Kana tafiya mashau mashau. Wallahi faɗa da mutum.
Kar ka kuskura.
To ai irin wannan
Saboda wani abu da ake cewa wai tarkon alkali yake cewa ne, wani ana taba shi.
Juya haushi ba.
Eh, sai dai kaga mutum shi ba farfadiya ba, sai dai kaga mutum yana ta fitar da wata dafara, ana bula masa gwangwanin madara a samawu zai ga ya miki. To dinwa ta riga ta dake wannan ɗinsa.
Ka san matsalar shi irin wannan dukan da ake yi na wani ma bai san me ya faru ba, kawai zuwa zai yi tambaya me yake faruwa, sai a ce ai kaza ne, ai masu shan jini. To san da wani ya gama dukanka a lokacin wani zai fara, haka su masu duka ba batun gajiya.
Ba za ai ba za a ce wani fa irin dan tishi ne fa a sama.
Shine ai.
Dan tishi, ka san dan tishi?
Ƙwarai ma
Kawai kaga ana labtan mutum. Baka san ko menene ba.
Akwai masu lallasa gawa.
Sai ka zo a nan sai an gama labari, ko kuma mutum kawai je unguwa ya ce ai da ni aka.
Ai kamar wani yaro ne da dadewa wani matsala da aka samu, wani ya kira shi irin yaran unguwan nan ne, sai ya kira shi irin ya ɗebo masa ruwa. Da ya ce ɗebo masa ruwa, da ya je sai ɗan yi ƙunƙuni haka. Da ɗan yi ƙunƙuni haka, ya ce kai ni za ka yi wa ƙunƙuni, na ce ka ɗebo min ruwa shine. To da ya je ɗebo ruwan kawai sai zo ya dangwara irin ka dangwara ɗan Haka.
ka ƙara gaba.
Sai irin shi gayan suna zaune da wani abokinsa, sai kai mai kafa ya ce kai baka da mutunci, ashe yaron nan mara kunya, yara marasa kunya. Ko sai kai na irin ka kai wa mutum kafan nan, yana kai masa kafa sai dan zami haka, sai yo kan ɗaya abokin kawai, da abokin kai maimakon ka ɗaga shi kawai ya mare shi, yana marin shi ya mutu.
To kai
Yana marin shi ko motsa bai ba.
Harka ta yi faɗi.
To da aka zo ana kes ɗin a kotu, sai yake cewa shi ai shi wancan mai marin ya ce shi ai da ya garo shi bai kai ƙasa ba kan haɗu wancan Kaga kamar wata bal kenan da ya miƙa, to sai kaga sun yi tarayya.
ya faɗo. Eh, ƙwarai da gaske.
To amma shine ƴan uwan wannan shi suka ce ai shi ba shi ya kashe shi ba, wanda ya mara nan shine wanda ya kisa. Dai aka yi ta rigima dai, da aka yi ta shari'a dai, shari'a dai ta ki karewa dai.
To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. To ya kamata su waɗanda suke irin wannan abubuwan lallalle su buɗe idan su. Kuma akwai zan ja hankali game da su waɗanda suke yada wannan abin Asma'u. Na farko, in ka je ka yada abu wanda babu tabbas,
Me aka ce maka faɗa alkhairi
ko kai shiru. Wala kul khairan aw In kai imani da Allah da ranar kiyama, to ka faɗi alheri ko kai shiru.
liyasmut. mutum ya
To kuma abu na biyu, Mutum kawai shi babban burinsa za a ce ai ko a fejin shi ne, ko kuma shi ya fara bada wannan abin, ko ya ce zo ya ce ai ni na fara faɗe shi, abin alfahari ne ma a tare
Idan ma sun faɗa, ka gane wancan zaton su kai an zo an samu wannan, wai har da ta an ce wai an kwankwasa, an ce wai buɗe mana.
gurinsa.
Kuma abin da za a yi miki mamaki, sai a ce ai daga wani gari ne wannan abin ya to can da aka kama wayansu, to rago sai suka watsu. To da suka tashi watsowar kuma sai suka watso nan gurin.
Na gane.
Ba muna da state wajen kusan 30 da shida jeta.
Kuma
Ka san matsalar da ake samu a irin wannan abun, daga sanda aka ce maka ga wani abu, aka baka labarin yadda yake, to kowa idan ya tashi zai ringa fasaltawa. Ita fa wannan matar da aka kama ta fa, wata yarinya ta zage sai ba da labari take yi, kira take yi, ai da ta fito ta dan ɗauko wani magani ta dan yaryaɗa a wajen ban ɗakin, sai ta miƙa matar gidan, sai ta yi wane ne, kuma dan labari ne wanda yake ba shi da tushe.
Ƙanzon kurege.
Eh, kuma akwai wanda ma na ji shi kuma Sama'u, shi kuma cewa wai mata gidan ne ita kuma suka ringa wai kokawa da matar, tana sai na shiga na je na sauke abin da yake jikina, ita kuma tana a'a.
Ba don kuma
Daga baya kuma sai ta ringa karanta kai, wato sai salo da
Kana ji? Kana ji, wato al'umma idan za su tana, ai a zamanin baya da aka yi an yi masu shan jini.
Haka.
Amma su je su gaya, su je su ji ta wani siga suke shan jini.
To.
Su je su nemi tarihi, ai maimaita kansa yake, kuma tarihi babu ƙarya a cikinsa.
Gaskiya.
Kuma duk abin da ya faru yana nan, ko ba jima ko ba daɗewa ba. In baka sani ba, ko ba a haife ka ba, ko baka zo lokacin ba, ka je ka tambayi iyaye da kakanni lokacin da aka dinga cewa wasu masu shan jini sun shigo, ana sun shigo gari, ga abin da suke yi. Ai akwai abin da suke yi. Idan mutum yana shan, yana so ya sha jinin ka, ba sai kun haɗe ba, ba sai ya shiga ya fitsari ba, ba sai ya yi kaza ba.
A saman boki.
Ina aikin masu sihiri, aikin bokaye, da boka yana can zai nuna maka fuskan mutum.
Wai kawai wata ƙwarya
Kana nuna ko ƙwarya a nuna maka, a yi maka ruwa.
Ko a baka ruwan a ce ka kifar da shi ka kasa.
Yan tsibbi da suke yi yanzu nan sai a tayar maka da wuta, kaga wuta nan ta gauraye a nan ta tashi.
Tashi. Ko kuma a sama ba mutum kawai kaga mutum wai ya zama doya daga gefe, ki ga an ce ai ga doya.
Kaga an tsinci doya irin da, ko mutum ya zama doya ka tsinci doya, ko su ajiye kuɗi ka ɗauka.
Eh, mutum bace bace.
Ba sai sun haɗu da kai ba.
Ba sai an yi duk wannan
Ba sai sun haɗu, duniya ta ci gaba, akwai ƙwarewar da mutane sun ƙware, sun riga sun wuce tunanin mai tunani. Ka gane, a tambayi tarihi, a je a duba baya yadda ake yi.
Sosai kam.
Amma waɗannan abubuwan, ni akwai wata bar ake labari wai a can can ta hanyar kwarna, wai ita kuma wai kwai, wai kwai Wai aka ji, dan Allah ka tsaya ka ji wannan statement din, a kaddara ya faru.
Ta tsinta? Ta'am.
Wai haɗuwa suka yi da saurayi. Wai yan mata biki ji ba.
To fa.
Ta lashi tan daidai dai dan shawo kanta. To sai ce yau fa zan zo zance. Wai daga haɗuwa dama haka ake yi. Na san dai kai dai duk da tsufan nan kullum makale kake a gindin bishiya.
Baka manta da yanayi. Aha.
Yanzu kana ta makale murya, kana zaurawa da yan matan duk suna nan a makale. Ni dai ban taɓa gani ba a irin kula samari
Ai in kika ce zaurawa, Asma'u, kin san da yanayin aiki ne ko?
A aiki, to ai kana da su da yawa.
Man abin da za ku ci ku rufa kanku asiri, ya zamanto a ce sai dai ya ji mummunan zance ko menene.
Kiyaye.
Inda ba dan mutane, yawanci mutane ake cewa kada a dinga ɗaukar doka a hannu ba, ko da irin wannan abin ta faru da aka faɗa ɗin, an tabbatar da wannan abin da ake faɗan eh haka ne, to ko da an kama wannan mutanen, to kada mutum ma ya ce zai ɗau doka a hannunsa, a miƙa jami'an tsaro.
Saboda jami'an tsaro, to ka zo ka samu wani in ya samu wani abu matsala, kai ma kuma ka shiga matsala.
su sun fi kowa Sosai kam. Kuma duk abin da za ka yi, misali za ka zo an aka zo aka kama mutum, za a ce da waye da waye ne, za ka lissafa wanda za su yi abin ne? Ai baka sani ba, kai ka riga ka shiga cikin tsila, ga yadda za a zo a fitar da kai ma wannan wahala ce. To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali bane ba.
Haka ne, gaskiya.
To ai ka san yanayin yadda abubuwan suke tafiya, musamman kaga wannan matar da
Take da ka zama malami dalla dalla.
Kware da gaske. To kaga zaka ga daga ita wannan gabar da su waɗannan mutane waɗanda suke ɗan irin wannan, wasu ma za ga ba da sanin mazajen da suke fitowa ba. Saboda haka suna tafiya wasu gurare ne waɗanda kamar ba a waye su ba a wannan gurin. Kuma a irin waɗannan gurare ne waɗanda ake samun matsala, saboda ba ta iya tsayawa a lokon su, ba a san su ba, ba ta tsaya a lokon su ko kuma wani guri wanda yake da idan sani ba, wanda kuma za ta zo ta ce za ta ɗan roƙi taimako a gurin mutane haka, wanda ta san idan ta ga wanda ta sani ma za ta gudu ta rabu da shi. Dan akwai matar da na sani, Haji Asma'u, akwai mijinta baya nan, a kudu yake zaune. Wannan mijin wallahi da na ɗauka wato da wasa ake batun cewar iya turo mata, iya turo musu da kuɗaɗen abinci da waye da sauransu da ita da yara. Wallahi in gaya maka, sai dai ta samu wannan kuɗin da ake turowa ta totse, sai ta je ta yi wasu abubuwan da su, sannan kuma ta fito. Za ka sha mamaki, duk wani guri, duk wani lungu da sako da ake raban saraka na abinci da ake wane ne, inda za a je a ɗan
Zubar da mutunci ne misali za ta yi.
Bara da sauransu da wane ne, wallahi tallahi tana wannan gurin inda ake sarakar abinci, za ta je ta zauna ta daɗe tana bin layi da wane ne, ta je ta samu ta kawo 'ya'yan nan nata wannan abincin da ta karɓo na bara. Gashi kuma mahaifinsu iya can wani gari a kudu, iya ƙoƙarin ka turo mata da aike, sannan ga yawan korafi idan ba a turo aiken nan da wuri ba. To haka da irin wannan akwai irin wa'annan To dole ka rasa abin da suke da kuɗin mana, saboda a jikinsu bai nuna ba, a rayuwarsu gabaki ɗaya gashi nan kullum masu buƙata ne waɗanda suke buƙatar su ƙara samun wani abu mai kama da haka ne wanda zai ringa tallafa rayuwarsu.
Kuma ka rasa abin da suke da kuɗin.
To dole sai ka rasa me yake wani amfani shi wannan kuɗin yake musu. To saboda haka kaga wannan irin waɗannan matan ya kamata a ce su ringa jin tsoron Allah, suna kiyayewa da duk irin waɗannan abubuwan, ba don komai ba sai don saboda cewa su a karan kansu in ma ba za su bari wannan al'amarin dan Allah ba, to ga lokaci ya zo.
Ga wani abu ya kunno ba.
To kaga in ba a bari dan Allah ba, ko dan jiki ya ka jiki ya tsami.
To Kan jiki ya tsami.
Ba ma jiki ya tsami, saboda wani dukan aka mako maka shi ai baka sanya za ka yi ba.
Wallahi. Wallahi tallahi.
Za ka tashi ko ba za ka tashi ba.
Irin wannan dukan.
Yanzu da talauci ya shiga bargon mata.
Shi yasa To shi yasa sama yanzu wani yake cewa yanzu kakka kuskura ko mutum ne yanzu ya takale ka da faɗa.
Kana tafiya mashau mashau. Wallahi faɗa da mutum.
Kar ka kuskura.
To ai irin wannan
Saboda wani abu da ake cewa wai tarkon alkali ake cewa ne, wani ana taba shi.
Juya haushi ba.
Eh, sai dai kaga mutum shi ba farfadiya ba, sai dai kaga mutum yana ta fitar da wata dafara. Ana bula masa gwangwanin madara a samawu zai ga ya miƙe.
Yunwa ta cinye.
To yunwa ta riga ta dake wannan ɗinsa.
Ka san matsalar shi irin wannan dukan da ake yi na wani ma bai san me ya faru ba, kawai zuwa zai yi tambaya me yake faruwa, sai a ce ai kaza ne, ai masu shan jini. To san da wani ya gama dukanka a lokacin wani zai fara, haka su masu duka ba batun gajiya.
Ba za ai ba za a ce wani fa irin dan tishi ne fa.
Runduna kenan.
A samawu.
Shine ai.
Dan tishi, ka san dan tishi? Kawai kaga ana laftan mutum.
Ƙwarai ma kuwa. Eh, a.
Baka san ko menene ba. Kawai sai a zo- Eh,
Akwai masu lallasa gawa.
Ka saka hannu a kai.
sai ka zo a nan sai an gama labari, ko kuma mutum kawai je unguwa ya ce ai da ni aka.
Ai kama wani yaro ne da daɗewa, wani matsala da aka samu, wani ya kira shi irin yaran unguwan nan ne, sai ya kira shi irin ya ɗebo masa ruwa. Da ya ce ɗebo masa ruwa, da ya je sai ɗan yi ƙunƙuni haka. Da ɗan yi ƙunƙuni haka, ya ce kai ni za ka yi wa ƙunƙuni, na ce ka ɗebo min ruwa shine. To da ya je ɗebo ruwan kawai sai zo ya dangwara irin ka dangwara ɗan ruwan ya ɗan haka.
ka ƙara gaba.
Sai irin shi gayan suna zaune da wani abokinsa, sai kai mai kafa ya ce kai baka da mutunci, ashe yaron nan mara kunya, yara marasa kunya. Ko sai kai na irin ka kai wa mutum kafan nan, yana kai masa kafa sai dan zami haka, sai yo kan ɗaya abokin kawai, da abokin kai maimakon ka ɗaga shi kawai ya mare shi, yana marin shi ya mutu.
To kai kai.
Yana marin shi ko motsa bai ba.
Harka ta yi faɗi.
To da aka zo ana kes ɗin a kotu, sai yake cewa shi ai shi wancan mai marin ya ce shi ai da ya garo shi bai kai ƙasa ba, kan haɗu wancan ya miƙawa.
A wancan ya faɗo.
Kaga kamar wata bal kenan da ya miƙa ne, to sai kaga sun yi tarayya.
Eh, ƙwarai da gaske.
To amma shine ƴan uwan wannan shi suka ce ai shi ba shi ya kashe shi ba, wanda ya mara nan shine wanda ya kisa.
Shine.
Dai aka yi ta rigima dai, da aka yi ta shari'a dai, shari'a dai ta ki karewa dai.
To kin ga wannan ba ƙaramin tashin hankali bane ba.
Wallahi.
To ya kamata su waɗanda suke irin wannan abubuwan lallalle su buɗe idan su. Kuma akwai zan ja hankali game da su waɗanda suke yada wannan abin asma'u. Na farko, in ka je ka yada abu wanda babu tabbas, gobe ko kai shiru.
Me aka ce maka faɗa alkhairi To.
Wala kul khairan aw liyasmut.
To, kaga ai,
In kai imani da Allah da ranar kiyama, Eh, to ka faɗi alheri ko kai shiru.
ai gara mutum ya rinka faɗa alheri.
To kuma abu na biyu, mutum kawai shi babban burinsa za a ce ai ko a fejin shi ne, ko kuma shi ya fara bada wannan abin, ko ya ce zo ya ce ai ni na fara faɗe shi, abin alfahari ne ma a tare shi.
Idan ma sun faɗa, ka gane wancan zaton su kai an zo an samu wannan, wai har da ta an ce wai an kwankwasa, an ce wai buɗe mana.
Kuma abin da za a yi miki mamaki, sai a ce ai daga wani gari ne wannan abin ya to can da aka kama wayansu, to rago sai suka watsu. To da suka tashi watsowar kuma sai suka watso nan gurin. Ba muna da state wajen kusan 30 da shida jeta.
Kuma
Ka san matsalar da ake samu a irin wannan abun, daga sanda aka ce maka ga wani abu aka baka labarin yadda yake, to kowa idan ya tashi zai ringa fasaltawa. Ita fa wannan matar da aka kama ta fa, wata yarinya ta zage sai ba da labari take yi, kira take yi, ai da ta fito ta dan ɗauko wani magani ta dan yaryaɗa a wajen ban ɗakin, sai ta miƙa matar gidan, sai ta yi wane ne, kuma dan labari ne wanda yake ba shi da tushe.
Ƙanzon kure.
Eh, ba don
Eh, yana. kuma akwai wanda akwai wanda ma na ji shi kuma Sama'u, shi kuma cewa wai mata gidan ne ita kuma suka ringa wai kokawa da matar, tana sai na shiga na je na sauke abin da yake jikina, ita kuma tana a'a. Daga baya kuma sai ta ringa karanta kai, wato sai salo ne.
Kana ji, wato al'umma idan za su tana Ai a zamanin baya da aka yi an yi masu shan jini.
Haka.
Amma su je su gaya, su je su ji ta wani siga suke shan jini.
To.
Su je su nemi tarihi, ai maimaita kansa yake. Kuma tarihi babu ƙarya a cikinsa. Kuma duk abin da ya faru yana nan. Ko ba jima ko ba daɗewa ba. In baka sani ba ko ba a haife ka ba ko baka zo lokacin ba, ka je ka tambayi iyaye da kakanni lokacin da aka dinga cewa wasu masu shan jini sun shigo, ana sun shigo gari ga abin da suke yi. Ai akwai abin da suke yi. Idan mutum yana shan, yana so ya sha jinin ka, ba sai kun haɗe ba, ba sai ya shiga ya fitsari ba, ba sai ya yi kaza ba.
A saman
Ina aikin masu sihiri, aikin bokaye. Da boka yana can zai nuna maka fuskan mutum.
Wai.
Kana nuna a ɗauko ƙwarya, a nuna maka, a yi maka ruwa.
Ko a baka ruwan a ce ka kifar da shi ka kasa.
Yan tsibba da suke yi yanzu nan sai a tayar maka da wuta, kaga wuta nan ta gauraye a nan ta tashi.
Ko kuma a sama ba mutum kawai kaga mutum wai ya zama doya daga gefe, kiga an ce ai ga doya.
Kaga an tsinci doya irin da, ko mutum ya zama doya ka tsinci doya, ko su ajiye kuɗi ka ɗauka.
Eh, mutum ɓace ɓace.
Ba sai sun haɗu da kai ba.
Ba sai an yi duk
Ba sai sun haɗu, duniya ta ci gaba, akwai ƙwarewar da mutane sun ƙware, sun riga sun wuce tunanin mai tunani. Ka gane? A tambayi tarihi, a je a duba baya yadda ake yi. Amma waɗannan abubuwan, ni akwai wata bar ake labari wai a can can ta hanyar Kwarna, wai ita kuma wai kwai, wai kwai, wai aka ji dan Allah ka tsaya ka ji wannan statement din, a kaddara ya faru. Wai haɗuwa suka yi da saurayi. Wai 'yan mata biki ji ba.
To fa.
Ta lashi tan daidai dai dan shawo kanta. To sai ce yau fa zan zo zance. Wai daga haɗuwa. Dama haka ake yi. Na san dai kai dai duk da tsufan nan. Kullum makale kake a gindin bishiya. In ji kana ta makale murya kana zaurawa da 'yan matan duk suna nan a makale. Ni dai ban taɓa gani ba. A irin kula samari
Ai in kika ce zaurawa, Asma'u, kin san dai yanayin aiki ne ko?
Ai to ai kana da su da yawa. Wannan ta makale ta ce ita ma baba ta ja wannan kaza kaza. Akwai ta riƙa min kuka na ce je ki ku daidaita, an kun daidaita ni ba ruwa na. Ni dai mai ɗakin gabas ka asa ne in shiga cikin tsakiya. To ai muna ta faɗe cewa ai mutuncin ya mace da darajar ta saurayi ya tare ta akan hanya ma ai ba mutunci ba ne.
Haka.
Yadda muka sani ake gaya mana, ko da saurayi ya tare ki sai kin je gida. Idan har mai son ki ne wannan zai ta bin ki yana miki naci. Har sai kin je gida sai yau ya ga gidan, daga baya sai ya dawo, ke ma cikin mutunci da karamci zaki mutunta shi.
Haka.
To wai sai yake ce mata wai zan fa zo zance yau. Yau da zan zo zance Daga haɗuwa.
daga haɗuwa.
Wai kaza ka sai ce karɓi kwai. Ga kwai bismillah guda biyu da fafiyo, ta ce ni ba zan ci ba, ce a haba ke da zan zo zance.
Mana ke
Wata saduwa ke da zan zo zance yau.
Ita kuma ta ɗan ga kwai.
Ke da zan je zance yau, wai sai ya bata. Yana bata shikenan, wai sai ta zo gida. Wai tana zuwa gida, kafin ta zo gida kwaɗayayya. A zancen fa, a yadda aka faɗa inda gaske ne.
Ta ɓare guda ɗaya.
Wai ta ɓare ta ci kayanta.
Da
Ko tana ɓarewa da ta zo. Ita mai bada labari wata ƙanwata ce take ban labari, na tsaya ina ta kallanta. Na ce Allah, ta ce Allah. Wai tana zuwa gida, kai sai ka kaddara cewa da ita ake labari. Wai tana zuwa gida, tana zuwa gida wajen ba, wai sai ta fara miƙa, wai wayyo Allah. Wai sai wani abu wai zum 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 zum, ta fara wani abu kamar irin
Vibration haka.
Wai take cewa baba ni fa ji nake yi ba na dan jin daɗin jikina.
To.
Wani iri yanayin jikina ke min. Sai baba ta ce wani iri kuma? Ta ce wai sai uwar da kanta take tambaya wai me ya faru da ke da kika fita?
Ta ce kwai aka bata.
Sai ta ɗauko labari.
Abin da ta sani ta haɗu da wani ya bata kwai kaza, shikenan wai sai jini.
To.
Sai jini ya ta zuba, ya ta zuba, aka ɗauke ta aka yi ta asibiti kan aka yi ta har ta rasu. Kaza kaza, na ce eh, na ce Hafsa, ta ce na ce ke wai baki wannan labari mai daɗin ji haka?
Sun haɗu da
Ita ce wai na ce wai baki labari haka kamar kina zaune aka yi. Ita ce min ai wallahi da ta je ina ne can aka ce wai ai har zuwa gidan ma sai yarinya ake ana jajanta musu kaza kaza. Da haka akwai kwai ma. Kana ji? Akwai kwai ma da ake badawa a shanye jinin.
Ta kwai ma za a iya shan jinin ka kenan.
Shi da shi kwanduwa ce a ciki shi kaga da ba ma da kwanduwa ciki ake amfani kenan.
Kana ji irin waɗannan abubuwa. Sannan na fito shi ma kuma zan tafi, sai ni ma ka gane saboda magana ta gaskiya idan abu ya zo, duk da mu manema labarai ne, kuma sai mun bincika akwai abubuwan da suka zo. Idan wani ya zo maka da abin, wallahi baka isa ka ce ba haka ba ne ba. Idan wani ya zo maka da tsarin abin.
Ya iya tsara labari.
Wanda ba wannan ba ne ba matsalar, wanda kake tunanin cewa irin ba zai taba gaya maka ƙarya ba, muhimmin al'amari ka gane shi ne zai zo ya gaya maka. Ni wanda ya same ni da zancen ya fara gaya min cewa ga abin da ake ciki in kula me, wallahi ina ganin girman shi, babban mutum ne da wasu shi ma din kuma na san tsorata shin aka shi isa ya ce min kaza.
Ya tsorata.
Ana tsaka da aka na fito aka min kwatan wai wani zo yana tambaya ina ne can wajen hanyar filin gidan sarki da kaza kaza. Ne shiru ko na kalla mutum kai ne haka da rinka haka.
Wai magana ma ba za ta yi ba.
Haka da haka. Gaba ɗaya kaka ne an zo an Ɗinka an tsara maka, sannan sun ranar Friday ɗin ma wata ƙara kira na, dan Allah ki ɗaga waya yanzu, ba za ki je ki yi sanarwa a gidan. Na ce in je in yi sanarwa a matsayina nawa? Kawai sai in je in ce ga wata sanarwa, ga kaza kaza.
Kaza kaza ya faru.
Sai an yi bincike, an tabbatar gaskiya babu wannan magana.
To irin waɗannan abubuwan, kun gane ni abin da nake so mu amfani da shi a nan shine mu rinka duba abin.
Haka ne.
Haka.
In yana nan, in ya zo, in yana faruwa, to mu duba shi.
Sosai kan a sama.
Mu ga ta ina za mu balla.
Kwarai ga gaske. Kuma babban abu da zaki gani, kin san irin wannan abubuwan kamar da kike faɗi, zaki ta ganin irin abubuwa a baya duk an yi wannan abun. Ina lokacin da aka ringa su sumbuka ɗin nan, su wane ne duk
Ai duk abin da ka ji an yi, kana ji wai baka fahimta ne, komai maimaitawa yake.
Maimaita kansa yake.
Komai
Tabbas.
Tunda ita kanta duniyar juyawa take.
maimaitawa yake. Bari in tambaye ka.
Na'am.
Abubuwa duk da suka faru na sahabbai, abubuwa da suka faru na zamanin da, ai ba ma duniya, amma ba irin wanda ba a gaya mana ba, kuma yanzu ga su muna gani duk sun faru.
Aka ce, A ce abu kaza zai, sai ka ringa tunani
Zai faru. An yi mutanen kaza. Kawai abin da muka bambanta da su shine mu muna cin darajar fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Amma ka gaya mun a zamanin na annaba wani abu ne ba a yi ba?
Kwarai da gaske.
Lokacin sahabbai da sauransu.
Rayuwar ma gabaki ɗaya kullum ba cikin maimaita abu ake
Komai da ka sani ba abin da ba a yi ba. To su kawai abin da ya bambanta mu da su su ne take yanke, me ake cewa, sha yanzu magani yanzu, in kai laifi ko kai wani abu ko kai da abubuwa ba wani zanta da hukuncin ka, kana yi ana sauke hukunci, kana ana sauke hukunci.
Hukunci. Kwarai da gaske. Sannan kuma su a lokacin ma kin ga sun riga sun fi mu imani, duk wani abu da zai zo sai an menene mafita, za a je a samu, za a ga abin da ya kamata.
Ko yanzu ko zaman duniya da ake yanzu misali, ko a zaune a dinke dinke da ake, ɗinkuna da kake gani suna da ɗin na da ne, kaya sai na da ya dawo.
Sosai kan.
Kwarai da gaske.
Menene in an yi je an je an me yake cewa na gaba ya koma ba, in dai an yi tafiya, an je an dawo din dai Akan dai inda ake dai ake ƙara.
Rawar 'yan mata duniya.
Ai Hajiya Asma'u, ba ma sai kin ja da faɗi ba, kin kai ga lokacin da ya wuce na baya. Ko a yanzu zaman da ake yi na rayuwa, kullum abin da kika yi jiya yau shi kika maimaitawa. Jiya ka tashi da safe ka yi sallah, yau ma ka tashi ka yi sallah. Jiya ka tashi ka ci abinci, yau ma ka tashi ka ci abinci.
Ka ƙara da nafila.
Jiya ka yi waye, Sai ka sai ka dan ƙara.
Sai dai kuma yau in ka ci nama, gobe
Sai ka ga me ka kara yawa.
To To shine ai shine abu ka yi jiya za ka Shine ai.
Kajin ai a zama yanzu inda ake cin kajin ma sai fa an sai an duba.
Ba kai ne ma mai kaji shiru ma ne wai babu su ne.
To,
Dan kamun ɗaya.
Kajin yanzu Su kansa kajin yanzu su sun san halin da ake ciki.
Kwarai da gaske.
Ba a ganin su kenan, sun yi nisa a gari.
Sun ɗan yi nisa kaɗan, amma komai dai yanayin da ya zo farko na san zai yi ƙarshe saboda abubuwa da zaki ga cewar ana ta Amin, amin.
Allah ya mu dace, Allah mana da kyau. Allah Ubangiji ka ba mu wucewa lafiya.
Amin.
A wannan kenan.
Haka ne.
Akwai batu na biyu kuma wanda wannan dama shimfiɗa mukai da kuma jan hankali da kuma yadda ya kamata a ce mun karɓa abin, yadda ya kamata a ce mun kula, yadda ya kamata kuma kowa ma ya gane me ake ciki.
Haka ne. Gaskiya ne. Sosai kan.
Jan hankalin shi ne. A Tijjani, ka sani na sani, dan kai kana da misali ma a kanka.
Haka ne. Kwarai da gaske.
Faɗan makota, rashin zaman lafiya yan unguwa, wannan abu ne da yake ruruwa, kuma ya kamata mu ga me yake kawo matsalolin. A san zuciya ne, a kyashi ne, a hasada ce, a amini ne, duka an haɗa wannan abubuwa.
Haka ne.
Zaka ga ana ta rigima rigima a unguwanni tsakanin makota, wannan ba sa son waɗannan, waɗannan ba sa son waɗannan, wannan rigima ake da gidan nan, wannan sun haɗa kai saboda waɗannan.
Haka ne.
Kai ka san dai rigima da ta auko ko?
Eh, sosai kan.
Kwarai.
Ya kamata mu ja hankali akan wannan batun, shi isa ma na shigo da wannan batun dan shi ya kamata mu tattauna, amma wannan can da muka yi na baya jan hankali ne da kowa zai fahimci a halin da ake ciki.
Ya yi kyau.
Kwarai da gaske.
Kwarai da gaske. Kuma babban abu da kike magana Asma'u, ya kamata mu duba baya, duk abin da za mu yi mu ringa dubawa me zai kai ya kawo. Na farko jeta, za ka ga cewa ko da irin ba a haɗa dangantaka ba ta yan uwa, in aka ce to unguwa ce, misali ma magana da ake cewa Kano yan uwan juna ne, an zama mai ake cewa kamar yaɗi, mai ake cewa ne, zai ga an zama dangin yaɗiya gaba ɗaya. In ka bubbiya, in ka bi ta nan ka duba nan, za ka ga wani dan uwan wane ne, wannan dan uwan wane ne, wancan dan uwan wane ne.
Nan daidai za ka je ka dawo ka zo
Sai an zo wani guri ma ko taro ko na makamancin ana, sai a ce la dama kaza, ko kuma in ka zo unguwa. To duk zaka ga a wannan lokacin yan uwa, kafin dan uwanka na nesa ya zo ya kawo maka irin misali ɗauki, to na kusa da kai wanda yake ciki ya maka abin da dan uwanka bai maka ba. Amma abin babban tashin hankali ta kai ta kawo yanzu makota, wani abin zai girma tsakanin yaro da yara wanda ba a shiga. Yanzu za ku irin tashin hankali a matsayin ku na makota, ba a gama makota ba, a gama ba, sai ku ga 'ya'yanku suna tare da su kuma a kansu kuke wannan rigimar.
Ba a gama wannan ba.
To kaga wannan menene ya Ya jawo irin wani abubuwan. Duk abin da za a yi a ringa haƙuri. A kowane abin da kuma yake gilmawa, zaka ga wani cewar wani wallahi kawai hasada ce, ko Allah ya baka abu daidai rufin asiri, daidai gwargwado, wannan ba shi da shi. To kuma shi shedan duk abin da zai yi ya ga ya hassasa, ya hallasa abubuwan da za a zo a rashin zaman lafiya, to shedan zai ƙoƙari ya ga ya haɗa wannan abun. Yanzu misali, in baka misali abin da ya riga ya faru a wata unguwa ya Jeta, zaka ga cewar abu ne makota ana tare, an san juna, an san komai, yan uwan juna, ta kai ta kawo kawai saboda ana mutuntaka, ana mutunta juna, kawai shi dan ya zo ya haɗa ku saboda kawai wata baiwar Allah tana kamar binki kuɗi, ta tura ta ce ki baki kuɗi, ke kuma ki ce ai ba za ki ba da kuɗin nan ko wani makamancin wannan abu, ta kai ta kawo, a zo a yi tashin hankali a Sama'u, ta kai ta kawo har ki ɗau hukunci, ki shiga gidan mutum a Sama'u, eh, ki je ki ɗebi ruwan zafi, ki je ki kwara wa makoci yake, wanda abin ya ta kai ta kawo a ce har ana kwance a asibiti a Sama'u.
To ai ka san Ƙwarai da gaske, ka san matsalar da ake samu, Tijjani, wato tun daga yanayin yadda aka ɗauko zamantakewar ta abin da ya shafi iyali da yara da aka taso da su, to an ɓata wata alaƙa ce wadda wannan alaƙar da aka ɓata dole ne an gina abin ta yadda yanzu rigingimu za su ringa shiga, saboda za ka ga wato uwa ta shigo, ta zo ta shiga wani yanayi ko kuma irin wani abu wanda ya shafi 'ya'ya, sai ga ta zo ta shiga ta kananne a cikin wannan al'amari, kuma wanda har take ƙoƙarin ta ga cewa ta kutsa kanta a cikin wannan rigimar ta yara, wanda kuma wannan abun shine dole zai jawo mata matsala.
wani irin abu ne.
Matsalar da zai jawo mata shine wa'annan abu ne na yara, za su zo su yi abin su nan da wani lokaci ba da jimawa ba, su zo su ma shirya ma, ke ba ma ki san ma sun shirya ba.
Ai babban tashin hankali da zaka duba ka gani, Jeta, babban wannan sai ka ga a gida akwai 'yan mata a unguwa, ko kuma akwai wanda zaura ne ma a cikin gidan. Da zarar abu ya riga ya faru, ba za a yi abin nan lokaci guda a fuskanci juna ba. Ke wance me ko ya faru? Ai kaza kaza kaza, cikin nasiha sai ga an rabu, amma sai ki ga wai an fito har dambe har ƙofar gida a Sama'u.
To ai dama Ai akwai wani kulli.
Menene kullun ku Asma'u?
A yauwa, idan kaga irin dama wani akwai wani kulli a zuciya. Shine zaka ga irin da abu ya fara barin bai taka kara ya karya ba, kamar yadda kuke faɗi, sai kaga an kamba shi.
Haka.
Kuma a yi haƙuri, iyayenmu mata na cikin gida yawanci su suke asasa faɗan nan. Su da yaran nan ba su suka haifi kansu ba, dole ku kuka haife su. Kuma duk abin da kuka gaya musu da shi za su yi Idan kun ba su tarbiyyar mutunta na waje ko makoci, za su mutunta.
Dole su yi amfani da shi.
Ai mun ga yadda kakanninmu suka yi ko suka yi zama.
Sosai kam.
Ko ba haka ba? Ga yadda suke rayuwarsu tsakaninsu da ɗan makoci da ɗan makoci ba a bambancewa.
Ba za a gane.
Ɗan makoci shi yake wa ɗan makoci ma ɗinki ko?
Sosai kam.
Wannan haka yake.
To ni ba mu yana ban labari, yana cewa shi ya daɗe ma bai san cewa ba a inda yake ba a nan aka wannan ba.
Ya tunanin makotan da yake a nan gidan yake.
Nan ne nan ne babarsa.
Kasa tantancewa ake.
Sosai kam.
Kuma haka ya riƙe ta har shekara da shekaru har sai da ta rasu. Mu ma da muka taso muka zo duk ba mu san ba kakanmu bace. Kuma zamantakewa ne ko fa na amintaka. Amintaka ce kawai ta sa suka zauna shekara da shekaru. Kaga to irin waɗannan abubuwan duk mun rasa su. To sai mu kalla me yasa muka rasa su, saboda rashin gaskiya da riƙon amana da son zuciya.
Na'am.
Dama ita zuciya son ta bacinta. Duk sanda zaka so zuciyarka ga abin da yake mai mahimmanci, mai amfani, ka so zuciyarka baka iya tsawatarwa baka faɗa ba, to dole daman za a samu rigingimu da faɗa. Amma abin zai baka takaici da kunci da ɓacin rai, kamar jira suke makota wata taimaka abu, kamar jira ake, sannan za a haɗa a zo a zauna a yi ta zancen ka, ana ta cin nama, ana ta gulma, ana ta munafunce munafunce, dole dai ko kuma mijinki baya nan a zo a haɗa miki wani sharrin ko kuma wani abu, duk dai irin waɗannan
Gaskiya ne.
Kuma in ma wai baki ma shiga cikin su ba wannan abubuwan, shikenan sai ki zama ma wadda za a bi a baki. A ringa nan a wannan lokacin kuma za a ta kirkiro miki abin da baki yi ba, za a ce aikin yi da wani abin, sai a zo kuma a ta tashin hankali a unguwa, a rasa kuma yanda za a yi maganin yanda abin zai girma.
Ƙwarai da
Akwai wani mutum fa yana tafiye-tafiye, ya kira ni yake gaya min, ya ce, "Asma'u, dan Allah ni ina neman shawara a gurin ki." Ce, "Ina jin ka." Ya ce, "Kin ga akwai abokin zamana a kusa da shi, irin makocinsa." Ya ce kullum idan yau bai kira shi ba, gobe sai ya kira shi ya gaya masa illar gidansa. Ya ce matar ta yi kaza, 'ya'yan an yi kaza, ya ce kaza, ce bai taba kiransa ya gaya masa kyakkyawan al'amari akan iyalansa ba.
Ya kasa CID. Alheri a gama iyalinsa.
Ya ce to shi yanzu da me zai ji?
Kai ya sa.
To da neman kuɗin da ya tafi zai ji, ko da karɓar wannan complaint na iyalinsa.
iyalinsa.
Ya ce kuma ko ba komai ai akwai kunya, akwai kara.
Ƙwarai da gaske.
Ya za a yi kullum ka kira ni ka rinka bata min iyalina?
Ka kira ni ka dinga gaya min magana mara daɗi akan iyalina.
Haka.
Ai bai kamata ba. Kuma ana makoci na sai ya ce masa to ai ya kamata a ce misali idan akwai abin da ya faru, kai ya kamata a ce misali ka ɗauki mataki. Tunda ni bana nan. Kuma kai a matsayinka na makoci sai ce ai shi ai yanzu ai ya taɓa ma attempting cewa zai ɗauki mataki, ai matarsa ta yunkuro masa ta su fara zazzagin sa, tana so shi sa ba zai ɗauka ba, ai matarka ba ta da kirki kaza kaza irin wannan.
Subhanallah.
Yace to ni yanzu ya kake son
Shi kamar shi yake zama da ita kuma babban tashin
ita kuma matar in an yi magana sai ya ce ai yayi magana da mahaifin shi, sai zo gaya mata zancen da ba shi ba ne ba. Yanzu dan Allah ina lokacin amfanin rayuwarsa?
Babu.
In ya je ya samu mijinta ya gaya mata abin da zai gaya masa daban, ita ma yanzu abin da zai gaya mata daban. Kawai shi burin sai lalata aure ya yi. To me alfanun abin, menene riba abin?
Gaskiya dai.
Ƴaƴan makota suna abu, baka nemi musu shirya ba,
Kai ta ɓata su da baki.
Ka zo ka
ka ɓata su. Kuma idan misali ka ɓata su ɗin nan, ai naka ma bai tsira ba.
Gaskiya.
Kai ma kana cikin haɗari.
Shi yasa
In dai har a unguwa ka, shi sa da yawa nake bada shawara, idan yaro a unguwa ya lalace ko ya zama wani, ba zagin shi za a ba, wulaƙanta shi za a yi ba.
A jawo shi jiki.
Saboda in ma baka wannan ba, neman waɗanda zai ja su
To sai kan ba shi yasa ake cewa ɗa na kowa ba ne, in ya lalace kuma sai a bar shi.
To, sai ya zama Sai ya zama wake ɗaya ya ɓata garin.
ɓata To amma Asma'u, babban tashin hankali da abu ya faru sai tashin hankali, ko mutum ta ce za ta je ta ɗauki makami, ta ce za ta je ta abokiyar makociyarta, ta ce za ta je ta ɗauki hukunci.
Wallahi haka ne.
To me gari ya waya?
Kokawa a yi.
Eh, ko a je a yi kokawa. Mazajen ku sun fita nema muku abinci, ke akan kanki wasu kuma za ki ga kawai in shaidan ya riga ya kaɗa musu cewa ta ga kamar ta fita wani abu, ta ce wai ni yanzu wancan ni za ta yi wa kaza, to shikenan wallahi sai ta yi wannan, sai ta ɗau hukunci a kanta. Mutum kaga mutum ya tashi tun daga inda yake, wani ma za ki ga wallahi ba makotan ma, akwai wata unguwar a bayan wata unguwar, amma haka za a je ai wannan balahiran, a zo a zo a kina, kuma tana wani gidan ta ba kuma wani abu ne ya haɗa su ba, kawai zaman unguwa ne fa je ta za ta ce zo mu je, in je in samu wancan, kin ga abin da ta yi min, ai wallahi kaza kaza. Za ta ce to tashi mu je, wallahi mu je mu same ta mu mata hukunci kaza. To shikenan ita kuma gani take ta sami goyon baya,
wani goyon baya ba. To, ai ka san matsalar da ake samu shine a duk sanda mutum ya zama na cewa zuciyarsa ta zama irin wannan wadda shi marigimi ne, kawai faɗa ake ƙoƙarin ya ga cewar ya ga ya haddasa a tsakanin mutane.
Me marigimi?
To dole
Marigimi.
Marigimi,
Mai rigima.
Mai rigima.
Ko rigimamme.
To. Marigimi ka ce da girbi.
Marigimi. Magirbi za a ce ko marigimi.
Marigimi, to an ce dai da faɗi ga ta nan.
Ah,
Rigimamme to. Ko rigimamme.
Rigimamme ko rigimammiya to.
Yawwa, yawwa.
Ai shi ne ya ce masa rigimamme.
To kaga to sai ya zama na cewar kuma mutum yana yin ƙoƙari a wannan gabar, yana ganin cewar lallai lallai ya haddasa wata husuma a tsakanin mutane biyu. To saboda haka za ka ga ana samun irin wannan matsalar. Shi mutum ya riga ya saba kawai shi in dai bai haɗa wannan ma faɗan ba ma baya jin daɗi.
Kuma su suke haɗa baka matan, sannan saboda rashin tsoron Allah wasu daga ciki
Hankalinsa baya
To yanzu a
za su haɗa mazajen su rigima. Ba sa son a zauna lafiya, su za su yi ta haɗa rigima, su rinka haɗa abubuwa.
Kwarai da gaske.
Tunda yawanci banda yanzu ma da ɗan abubuwa suka ɗan lalace sosai, da wahala kaka maza suna zancen zama suna ta wani tattauna harkokin matansu ko wani wannan.
Sosai kam. Sosai kam.
To yanzu ne ma dai ake ɗan samun ɗan nan da can.
To yanzu ita wannan baiwa Allah da rigima kawai ta haɗa sana abubuwa bai kai ya taka karya karya ba, wanda zai zamanto a ce kawai an yi abin ma wani bai sani ba. Misali yanzu ta je ta same ta kawai ta watsa mata ruwan zafi, wadda a matsayinta na makociyarta, yanzu mai gari ya waya, in ma ziga ki wata ta yi, yanzu ke ce a hannu. Dan misali yanzu su waɗanda suke da hakki akan abin, ba lallai irin abin da kika yi mata misali a ce ki dawo mata da lafiyarta yadda take a da ba. To kin ga wannan mai gari ya waya. To kin ga ya kamata duk zuciya ba ta ma bace wadda za a ce wai da zarar an miki abu ke kin zama kamar kububuwa, nan da nan da an yi bubu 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 sai kin tashi kin je kin yi sara, ai kin mai da martani a wannan lokacin. Akwai abin da lokaci in zuciya ta hau, abin da ake buƙata in a tsaye kake ka zauna, in kuma wani abin nema an a guri kake wanda kaga za a bata ma rai, to bar gurin. Amma ba zai yiwu a ce ka zo har gida misali ka taso ka zo ka samu mutum a inda yake ba saboda wani abu ya haɗa ka, ka ce za ka ɗau hukunci. Wannan kai ka san ganganci ne. Babu wani maganar zancen wai a yi haƙuri ko wani abu kamancin wani abu. To duk abin da hukunci ya kama aka yi mutum kuma shi ya riga ya jawo kansa. Ya kamata mata, dan Allah dan Annabi, muna kira da babban murya, duk irin wani abu da zai zo muku ko menene, ki yi haƙuri. In kina ganin ma ba za ki yi haƙuri ba, in mai gidanki ma ya tafi nema muku abin da za ku sa a bakin salati, to dan Allah dan Annabi kira shi ki gaya masa Shi kuma Halin da ake ciki, shi kuma Allah zai bashi fikirar da ba zai ɗau nauyin da zai ce miki ɗauki mayafi ki je ki ɗauki retaliation bai a ce abin da aka yi miki ce lalle sai kin rama, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Halin da ake ciki ba?
Ko menene, na san zai iya cewa to da Allah da Annabi bari in zo, ko kuma ya nemi nambar makocinsa ya ce masa to ka san abin da yake faruwa, to ya kamata kaza da kaza da kaza da kaza, sai a zauna sai a samu matsala. Amma da zarar wai ki ga wai rigida ɗaya ko kuma makota an je an yi wani abu guda ɗaya, sai ki ga a gida kamar in sun kai su 10, mace guda ɗaya sai a ce za a shiga gidan wa a je a rufan mata. Wallahi Asma, akwai unguwar da na sani, a unguwar kusan da suka tashi matan nan sai da suka bayan sun mata lagalaga, Asma'u, ko kuma ƙoƙari suke su jefa ta a rijiya. Saboda me? Kawai saboda wani abu ya haɗa su da mahaifiyarta. To kin ga wannan, ka ce za ka ɗau hukunci gaba ɗayan ku a tsautsayi ku ɗauke ta ku jefa ta a rijiya, gaba ɗaya duk hukuncin kisa za a yi muku, da wadda ta kama tan da wadda ta shigo gidan, har inda kin riga shigo gidan to kin yi attempting na kisa. Duk da dai ba mun masana shari'a ba ne ba, amma akwai abin da in dai aka riga aka yi shi guda ɗaya, misali aka ce mutane jam'i ne da yawa suka yi wannan abun, to wannan hukuncin duk sai ya shafe su, saboda me? Sun je sun aikata abin da yake ba daidai ba. To ya kamata mata, dan Allah dan Annabi, mu ringa kai zuciya nesa. Su ma mazan, su ma ana irin wannan, duk da su ma mazan, Asma'u, a zaki ga cewar akwai mazajen da sai su ma suke tunzura abu.
Haka.
Mutum ma baya nan, matarsa ma bai gaba abun ba, kawai za ta bugo ma waya irin kukan nan na mata, irin na kissa ɗin na zaki ji mace tana eh gida yanzu gashi na ko ya tashi ba na yi, kai kuma ga ka da ruruwe wadda ka bi ko ta bi kowa kyau ko kyalkyalatu, kawai nan da nan zaka ce ɗauki mayafi, duk abin da aka yi miki ko mene.
Akan ba Wato Tijjani, babban abin da ya kamata mutane ya zama na cewa sun ba da hankali da muhimmanci a kansu a rayuwa ga baki ɗaya shine mai fahimtar juna, fuskantar juna. A duk sanda za ka zauna da wani makocinka ko da matarka ko da duk wani wanda Allah ya kaddara rayuwarku tare da shi, to dole ne sai ka fuskance shi. Idan ka fuskance sai ka san kuma yanayin irin zaman da za ka yi da shi. Idan ka fahimci cewar wato ga wata mata wadda ita matsalar ta kaza da kaza da kaza, makauciya ce amma tana da matsala kaza da kaza, to dole ne sai ka yi ƙoƙarin biyo hanyoyin da zaka kewaye wa matsalarta, da zaka sa iyalanka su kewaye wa matsalarta, saboda kada gudun afkawa wannan matsalar da ita gaba Amin, amin.
To Allah ya rufe asiri. Je lokaci ya cin mana, ba mu samu dama ba ma sauraro dama sun shigo ba, amma dai duk da haka akwai gobe da yardar Allah.
Insha
Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin,
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin.